Samun labarin cewa jami'an tsaro sun cika hannu da Isiya Tako, wanda sunan shekara ɗaya kafofin yaɗa labarai a matsayin mai taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar Tawa ta hanyar shigo da makamai da su kansu 'yan ta'addan cikin gari da wasu ƙauyuka, wanda aka bayyana a matsayin jagora da kuma mai aiki na musamman wajen taka rawar gani da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke a jihar ta Tawa har ma da wasu sassa daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wasu jihohi. Haka zalika za mu ji wani babban mataki da gwamnatin jihar ta Tawa ta ɗauka a kan shige da fice da ma daidaita wannan matsala da ta kunno kai da kuma daƙile ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Za mu fara sanar da ku kan cewa gwamnatin jihar Tawa ta ɗauki wani babban mataki na taƙaita zirga-zirga ko shige da fice da direbobin a daidaita sahu ko kuma da wato babur ɗin nan mai taya uku wanda wasu matasa suke amfani da shi wajen suhuri. Biyo bayan bayanan da gwamnatin ta samu akan amfani da shi da ake wajen zirga-zirga ko fataucin makamai da su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa wasu wurare, kamar yadda muka je a wasu bidiyoyi ko bayanai wanda suka karaɗe kafofin yaɗa labarai a kwana 2 zuwa ɗayan da suka gabata. Wannan mataki ya bayyana yadda gwamnatin take kage da ɗaukar mataki cikin gaugawa domin takaita kowace irin matsala da baraka da take kunno kai ko kuma hanyoyin da ake bi wajen fatauci da kuma raya al'amari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin jihar. A cikin rahoton ko sa hannun da ya hoto daga gwamnatin ko kuma gwamnan jihar ta na Tawa kai tsaye, an bayyana cewa duk wasu wurare wanda a daidaita ko kuma babur ɗin nan mai taya uku za su iya yi za su takaita ne a cikin unguwanni na cikin gari ba tare da ba su dama ko izini na fita daga cikin garin ba. Mataki wanda zai fara aiki nan take a tun ranar jiya Talata da gwamnatin ta fitar da sanarwa bayan da ta samu cikakken bayani akan yadda ake amfani da adaidaita sahu ko kuma wasu ababe makamantan wannan wajen shigo da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wuraren. Inda har ma aka yi zargi cewa harin da aka kai a hilin jirgi a kwanakin da suka gabata an tsara shi ne ko an shigo da makaman da aka yi aikin ne ta wannan hanya. Wannan su ne unguwannin da aka sahale za a yi amfani da adaidaita sahu wajen suhuri ko shige da fice a cikin shi kawai. A batun shi ɗaya daga cikin jagororin da yake amsa kuɗaɗe daga wajen shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da zama shigo da makamai ko musu safarar su zuwa cikin garuruwa ko kuma yin safarar su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa cikin birane, mai suna Isiya Tako, wanda wani matashi wanda yake aiki a cikin tawagar tasu ya bayyana. Yanzu muka samu labarin da cewa gwamnatin ta wato hukumomi na jihar Tawa ko kuma jami'an tsaro na jihar Tawa sun kama shi Isiya Takun kamar yadda muka samu labari. Bayan da gwamnatin ta ci karo da bidiyon inda a halin yanzu ta ci karo da bidiyon da aka wallafa a kafofin yada labarai, wanda a halin yanzu yana wajen jami'an tsaro yana ci gaba da amsa tambayoyi. An kuma bayyana cewa ana ci gaba da samun bayanai na musamman a gare shi da ma duk wanda suke yin aiki makamancin aikin da yake yi. An tabbatar da cewa da shi Isiya Takun bai muzanta ba ko kuma ƙaryata labaran da aka ayyukan da ake zargin shi da shi, ya amsa laifin shi, kuma a halin yanzu ana ci gaba da bin diddigi da samo duk wasu wanda suke aiki tattare da shi, inda hukumomin za su ci gaba da bincike na musamman domin ganin cewa duk wanda suke da hannu a makamancin wannan aiki an kama su. Aikin nasu bai tsaya iya jihar Tawa kawai ba, amma zarge su da yin aiki a jihar Tillaberi da Doso, inda aka bayyana cewa har ma a yankin Maradi suna da abokanan aiki. Wato ba shakka wannan bincike ne wanda zai ɗauki tsawon lokaci kuma za a kama mutane da dama wanda ake zargi da wannan aiki. Da alamu dai wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta kusan zawa ƙarshe biyo bayan kama makamantan wannan masu makamancin wannan aikin. Wato tuntuni wannan abu dai abu ne wanda ya kamata dama a yi lissafi da shi, ko abu ne wanda al'umma tuntuni suke zargi a kai. Wato kan cewa yawanci inda ake wannan abubuwa akwai idon gari, ba shakka wannan ya yi kama da gaskiya. Amma a yanzu an share tantamar da duk wani mai tantama ke da ita, ba shakka haɗin kai na 'yan gari shi yake sanyawa ake samun damar kawo hare-hare a cikin gari. Kuma babbar dama ce wajen a ci gaba da sanya ido a kowane irin hari da ake kawowa a cikin garuruwa ko ma ƙasar gabaki ɗaya, domin akwai sa hannun da dama daga cikin wasu 'yan garin ko kuma wasu 'yan yankunan. Ministan sadarwa na ƙasar Nijar yana gayyatar duk wasu 'yan jarida masu aiki a kafofin yada labaran gwamnati da firibe har ma da mawallafa da marubuta a kafofin yada labarai. Wani muhimmin taro wanda za a yi a ranar Juma'a da ta gaba, wato a ranar Juma'a mai zuwa, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwa ta musamman da ta fito daga ofishin na ministan sadarwa. Wani taro wanda ya hada da duk wasu masu batu wato masu hannu akan batun da ya shafi al'amari na labarai, in ma na gidan talabijin ko radiyo ko kuma a kafofin yada labarai. Taro ne wanda za a yi shi a babban birnin ƙasar Niamey, wanda za a fara da misalin ƙarfe 9 na safe kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wannan abu ana tunanin za a tattauna ne akan batu wanda ya shafi ƙasa da ma abin da ya kamata ya yi wajen ci gaban ƙasa. Batu akan irin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a kwana 7 da suka gabata a operation ɗin Damisa a region ɗin Doso a yankin Sabon Yayi.
Jami'an tsaron sun yi nasara na ganin bayan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kamar yadda aka bayyana, inda jami'an tsaron suka ci karo da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai guda biyu, suka buɗe musu wuta kai tsaye kuma suka ga bayan su. Lokacin da suke sama wani ƙaramin babur ƙira kasiya, an kama su da bindiga ƙira aka karensa da sarjuwan guda uku na alburushi. Haka zalika an kama su da sulololi guda biyu da kuma babur ɗin da aka bayyana wadda suke saman shi. A wani shekaran abin da ya gudana a yankin Furai, jami'an tsaron dai suna ci gaba da aikin sa, wato operation ɗin Damisa, bayan da suka samu wani wato bayanan sirri ga al'ummar gari, inda aka gano wani daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda jami'an tsaron suka yi amfani da wannan damar suka buɗe masa wuta, wato lokacin da yake tahe da shi da abokin tahiyar shi, bayan da suka yi ƙoƙarin guduwa har ma da yi ma jami'an tsaro barazana. Su ma an kama su da bindiga guda ƙira aka karen set da kuma moto tsoho ƙira kasiya. A operation na wato Almahau wanda ake gudanarwa a region in Tillabéri, a nan ma jami'an tsaron mu sun ga bayan wani ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, shi ma a yankin nan na ta wato a yankin a region in ta Tillabéri, a yankin Batarai a da kuma Barai. Wannan operation ɗin dai shine na wato aikin da aka yi a jihar ta Tillabéri. A operation ɗin na Lewa Dole a region ɗin Difa, jami'an tsaronmu masu tarin albarka a region ɗin ta Difa a garin Wanzam, jami'an tsaronmu sun samu wasu muhimman bayanan sirri akan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makami lokacin da suke zirga-zirga, bayan da al'ummar gari suka sanar da jami'an tsaro wato ga yanda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suke kewayawa. Jami'an tsaronmu sun buɗe ma ɗaya daga sun wato sun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi ƙoƙarin guduwa, jami'an tsaronmu sun buɗe masu wuta, inda suka kama su da bindiga da aka karan da sarjon kimanin guda 18, haka zalika da sarjon guda biyu na alburusai kana kira aka karan set a wannan yankin ko kuma a region ɗin ta Difa. A cikin ƙasar dai, alhamdulillah, jami'an tsaron mu FDS sun yi a wato operation daban-daban inda aka samu nasarar ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama. Kuma a duk ayyukan da aka yi, jami'an tsaron sun tabbatar da an yi su cikin nasara da azama, kuma alhamdulillah an ka bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama. Haka zalika an kama kayayyaki, wato musamman ma abubuwa na aikin na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika an kama mutane da dama wanda suke aiki a matsayin taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kama daga kuɗaɗe, babura, bindigu da kuma wasu magunguna, har ma da wasu abubuwa wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su wajen buguwa. Jami'an tsaronmu masu aikin bincike musamman ma akan abubuwan da ake ɗanawa nakiya ko abun fashewa wanda ake ɗanawa a hanya, jami'an tsaronmu sun gano wasu ababe da aka binne a gefen hanya, musamman ma irin abun fashewa irin na gargajiya. Jami'an tsaronmu sun yi nasarar fasa wani daga ciki. A ci gaba da tunatarwa da ake ma al'ummar ƙasar mu akan ba da gudunmawa kai tsaye wajen tabbatar da tsaro mai ɗorewa ta hanyar ba da bayanai kai tsaye ga jami'an tsaronmu masu albarka. Lokacin da aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, a kira jami'an tsaro kai tsaye domin ganin an ga bayan kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake a cikin ƙasar. Kuma aiki ne wanda ya rataya kan duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Har kullum lambobin jami'an tsaro kai tsaye wanda za a iya kira suna buɗe a kowane rana. Akwai damar da za ku iya kira ku sanar da jami'an tsaro duk wani abu wanda kuka ga ba ku yarda da shi ba. Taro ya zo ƙarshe tsakanin wato mahukuntan ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje na Nijar Bakary Yaou Sangare, da kuma wakilai na ƙasar Morocco a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda aka ɗauki tsawon kwana 3 ana gudanarwa. Taro ne wanda ya haɗa da wasu manyan 'yan kasuwa da masu nazari akan harkokin da ya shafi ƙasa da ƙasa, musamman ma batu na diflomasiya, inda aka ɗauki tsawon kwana 3 ana tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu domin ci gaba da lalubo hanyoyin da za a bi domin a ga an amfanar da ƙasashen guda biyu irin ƙarfin dangantakar da yake akwai tsakankanin su. A zaman da an tattauna batu akan yadda za a kulla yarjejeniya ta kasuwanci, saye da sayarwa da wasu abubuwa makamantan wannan. Hada ma abin da ya shafi batu na ilimi da koyarwa da abin da ya shafi yarjejeniya ta tsaro tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba a bayyana dalla-dalla irin abin da aka cimma kai tsaye ba, amma wannan su ne abubuwa kai tsaye wanda aka tattauna tsakanin ƙasashen guda biyu tsawon kwana 3. Kuma an bayyana dai duk abubuwan da aka tattauna ko aka zanta tsakanin ƙasashen guda biyu an tafiyar da su cikin yanayi na kulawa da tsarawa da kuma wato nasara. A kwana na farko dai wato wakili ne ko kuma mai kula da harkoki na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko mataimakin shi ya jagoranci abu, inda a yau ranar da aka kammala taron shi kan shi ministan harkokin waje na Nijar da kan shi shine ya jagoranci rufe taron bayan da aka tattauna tsakankanin ƙasashen guda biyu. Wannan shine muhimmin abu wanda aka tattauna tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Maroc a ranar yau. Niamey ta karɓi bakuncin ministocin ƙasashen AES a ranar yau.
A ranar yau 8 ga watan 4 shekarar 2026, Niamey ta karɓi bakuncin ministoci na makamashi na ƙasashen AES wanda suka gudanar da wani muhimmin taro a ofishin na ministan makamashi, wato wanda Kanal Abarshi, ministan ma'adanai na ƙasar da Nijar, ya jagoranta a ranar yau. Babban makasudin wannan taron shine lalubo hanyoyin da ƙasashen guda uku za su ci gaba da bi domin cin moriya da amfanin arzikin da yake akwai a ƙarƙashin ƙasashen, da lalubo hanyoyin da za a bi domin a ma'amala da wasu ƙasashe na ƙetare akan abin da ya shafi harkoki na makamashi tsakankanin ƙasashen guda uku. Ci gaba da tattaunawa wannan yana ƙara samar da hanyoyi ko kuma yarjejeniya har ma da ƙarin haske akan abubuwa da hanyoyin da ya kamata a bi domin ci gaba da ma'amala da wasu ƙasashe na ƙetare ko kuma su kansu ƙasashen na cikin gida, ta yadda za a bi domin a samu kuɗaɗen shiga ko kuma kyautata alaƙa ta kasuwanci tsakanin ƙasashen guda uku da wasu ƙasashen ƙetare. Shi ne babban makasudin wannan tattaunawa da ƙasashen guda uku suka yi, kamar yadda aka bayyana bayan da aka fito daga taron ko kammala taron. An bayyana farin ciki da jin daɗin wannan tattaunawa da ƙasashen suka yi, kuma an gamsu kai tsaye da wannan tattaunawa da aka yi. Wannan babban abin farin ciki ne, sai dai ba za mu ce shine na farko ba, amma yana daga cikin hanyoyin da ƙasashen suke bi domin nuna ma duniya kan cewa fahimta ɗaya suke da shi, kuma manufar ɗaya ce, alƙiblar ɗaya ce. Tabbatar da haɗin kai da arziki ya mallakin ƙasan ya amfani al'ummar ƙasar ba tare da yin wasu abubuwan da suka sha bamban da wannan ba. Ƙasashe guda uku masu manufa ɗaya da ƙudiri ɗaya da guri ɗaya da kuma alƙibla ɗaya, wannan shine abin da wannan taron ya ƙunsa tsakankanin ƙasashen.